وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa sarki lafiya. Yan uwa da muka zo domin kawo ziyara wannan fada mai albarka. Ni ne shugaban gidan talabijin na Tilawa TV, wadda take gabatar da shirye-shiryenta a kafafen yada sadarwa na zumunci. Kuma alhamdulillahi, wannan gida ya buɗe wato cibiyoyi a garin Kano, Kaduna, Abuja. Duba da ganin gida shine muka ga za mu fara ziyara ta iyayenmu shugabanni domin su sa mana albarka a cikin wannan aiki da muka ɗauko na matasa. Cikin ikon Allah sai muka zaɓi wannan masarauta ita ce ta farko wanda za mu fara kawo wannan ziyara. A yi mana addu'a kuma a sa mana albarka. Abu na gaba, abin da yake ƙunshi a cikin wannan ita cibiya ta Tilawa TV, mun ƙirƙiro wasu shirye-shirye ne na musamman wanda za mu taimaka ma al'umma, musamman marasa galihu da kuma mata waɗanda ibtila'i yake faɗa musu sakamakon abubuwan da suke faruwa a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, musamman wanda suka zamanto marayu, waɗanda kuma suka zamanto ba su da mazaje. Wannan gida ya shirya musu daurori kala-kala domin ji daga bakinsu da kuma halin da suke ciki, wanda da taimakon Allah ba wani ba ne muka sa a gaba, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya taimaka mana, kuma mu mu ɗan samu abin da muka samu mu taimaka ma waɗannan bayin Allah wanda aka mutu aka bar musu marayu. Wannan shine dalilin da ya sa muka zaɓi wannan masarauta mai albarka mu kawo wannan ziyara ta girmamawa da kuma neman albarkar iyaye. Wannan shine a taƙaice abin da yake tafe da mu wannan fada mai albarka. Allah shi ƙara wa martaba daraja. Allah ya sa a gama lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma kawo zuriya ɗayyiba. Allah muke roƙo, duk wani abu da yake damu mu a wannan yanki namu, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Waɗanda kuma suke da hannu a wannan, Allah ba ma iyawa, Allah ka iya mana su. Allah muke roƙo ya zaunar da mu lafiya, ya sa mu gama lafiya. Wannan shine abin da ke tafe da mu, mai martaba. Allah ya ƙara maka lafiya.